Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sidra sun saki update ƙwara biyu inda za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi ta'aliki da sharhi a kansu daidai gwargwadon fahimta insha Allah. Abin da yake da buƙatar a nuna shi a zahiri za mu nuna shi. Update na ɗaya, kwanaki 5 da suka gabata, Sidra sun fitar da bayani inda suke sanar da wasu muhimman lamura da suka shirya afkuwarsu a ranar Lahadi jiya kenan. Abubuwan su ne kamar haka. Na ɗaya, sun ce za a tsaida mining Sidra zuwa wani ƙayyadajjen lokaci, wanda kuma app ɗin shi kansa na Sidra ba zai yi aiki ba har sai sun kammala migration zuwa mainnet successfully. Wanda za a ɗauki kwanaki 2 ne ko kuma zuwa kwanaki 7 ko ma sama da haka kafin kammalawar. Abu na biyu, sannan a waɗannan ƙayyadaddun kwanakin, Sidranians za su iya zuwa su ƙirƙiri wallet, ma'ana lalitar da idan an tashi za su iya karɓar Sidra coin ɗinsu a cikinta. Sannan bayan sun ƙirƙiri wallet ɗin kuma za su iya linking na wallet ɗin da account nasu na mining Sidra automatically. Sai dai kuma wallet ɗin an iyakance amfani da ita ne a yanzu haka, cewar har sai an kammala tantance mutum sannan zai iya mu'amalantar wallet ɗin, wanda ina kyautata zaton cewa sai mutum ya kammala matakin KYC ɗin shi na ƙarshe ne sannan ma mutum zai iya amfani da wallet ɗin, ko kuma sai an kammala shirya ita wallet ɗin da abubuwan da za a sanya ta ta yi aiki. Abu na uku, gashi yake tabbatar da bayanin mu cewa har sai mutum ya tsallake matakin P2P KYC sannan zai iya amfani da Sidra nashi a wannan wallet ɗin ta hanyar transfer ɗin zuwa wani wallet ɗin ko makamancin wannan. Hikimar hakan shine domin tabbatar da tsaro da kuma wanzar da aminci a tsarin don gujewa 'yan handama da babakere. Abu na huɗu, Sidra sun ƙaddamar da sabon website wato sidrachain.com domin sarrafa abubuwan da suka shafi blockchain na Sidra da yanayin yadda zai gudana. Yanzu a aikace bari mu yi nunayya akan abubuwan. Wanda na farko, ga wanda ba su ƙirƙiri wallet ɗin ba, za mu nuna yadda ake ƙirƙirar wallet ɗin kamar haka. Kai tsaye mutum zai garzaya ne kan APK file ɗin shi wanda kuka sauke shi daga Chrome browser kamar yadda muka yi bayaninsa a wancan bidiyon, ko kuma kai tsaye ku garzaya browser naku sannan sai ku yi typing ku rubuta sidrachain.com. Za a buƙaci ku yi login na account naku na Sidra. Bayan kun yi login, za ku yi kicibis da wannan shafin inda za ku fara aiwatar da ko kuma aikin ƙirƙirar wallet ɗin naku. Wanda akwai tsari guda biyu na samar da wallet ɗin. Tsari na farko shine wanda su Sidra ɗin shi suka shawarce mu da mu yi amfani da shi. Na biyun kuma sai manyan ƙwari ne za su yi amfani da shi, shine amfani da MetaMask wallet. Don haka dai shawara dai mutum ya amfani da na farkon don ya fi maslaha. Bayan an taɓa nan gurin, za a buƙaci mu yi confirming na wallet ɗin da muke son ƙirƙira, da haka za mu amince. Idan ban manta ba, sun ce idan mun ƙirƙiri wallet ɗin automatically za ta yi linking da account ɗinmu kamar haka. Wanda idan muka shiga wallet ɗin za mu yi kicibis da wallet address namu kamar wannan kenan. Wanda shi wallet address ɗin zan ce kamar account number yake ko? Yes, haka ne a wata sigar. Wanda idan mutum yana so a tura masa Sidra coin, to da shi zai amfani shi wallet address ɗin ya bayar a tura masa da Sidra ɗin ta cikinsa. Bugu da ƙari, ita wannan wallet ɗin ba wai passphrase za a bamu ba, a'a. Kawai kamar wallet ce da ta kasance centralized wallet ce, kamar yadda masu bibiyar mu a darasinmu na cryptocurrency za su fi fahimtar nau'in wallet ɗin. Yanzu bari mu yi bayanin waɗannan icons ɗin me suke nufi da kuma amfaninsu a bisa doron yadda aka fahimce su, ko na ce muka fahimce su. Da farko, wannan icon ɗin na farkon yana fitar da ƙididdiga adadin Sidra tokens ɗin da mutum ke gare shi, wanda ya yi claiming ɗin shi. Shi kuma wannan total event kuma yana nunayya ne akan jimilla ayyukan da mutum ya gabatar. Shine kullum duk bayan 24 hours zai zo ya claiming na Sidra tokens. Don haka duk ƙwara ɗaya za a ɗauke shi a matsayin task ƙwara ɗaya. Nan kuma kwanan watan da yake nuni ne akan ranar da mutum ya zo ya ƙirƙiri wallet nashi, ko a ce ya buɗe wannan sabon profile ɗin ya fara aiwatar da claiming na Sidra tokens. Nan kuma kwanan watan da yake nunayya ne akan yaushe ne.
Kuma ƙarfe nawa ne mutum zai dawo ya ɗora daga inda ya tsaya? Shine daidai ƙarfe nawa ake so ya zo ya claiming na token ɗin, wato Sidra tokens, wanda za mu bayani menene su Sidra tokens ɗin a nan gaba insha Allah. To nan kuma gaskiya ban sani ba ko suna nufin yaushe ne wannan claiming ɗin zai tsaya na Sidra tokens, ko me suke nufi, Allahu a'alam. Amma wanda ya sani, to don Allah ya yi bayanin shi, ya isar, ya rubuta a comment section na wannan bidiyo, da sauran wasu ƙarin bayanin ma idan mutum yana da shi ya rubuta, domin a gudu tare a tsira tare. Can ƙasa kuma za mu yi kicibis da jeren giyar abubuwa har ƙwara 10. Sai da kuma me suke nufi? Amsa. Su wasu jerin abubuwa ne ko ayyuka wanda alhakin gudanar da su ko aiwatar da su ya rataya ne a wuyan su team ɗin da aka baiwa aikin project ɗin na Sidra. Wanda da zarar sun kammala ɗaya daga abubuwa 10, za ku ga ya yi tick, alamar an kammala abin successfully. Za mu iya cewa kamar mainnet checklist ne, list ɗin wasu matakai ne da sai an kammala sannan migration ya zai kammala successfully. Update na jiya da Sidra suka fitar shine update na biyu wanda yanzu za mu sharhi a kansa, wanda suna da alaƙa da waɗannan jerin giya abubuwa ƙwara 10. Sharhin abin da bayanan suke zayyanawa game da update ɗin su ne abubuwa kamar haka. Da farko suna bayyana cewa ma'abota mining Sidra za su iya gani da kuma bibiyar process na migration ɗin Sidra chain, wanda hakan zai taimaka musu su fahimci halin da ake ciki, daga ina ake, yanzu ina za a je, da me da me aka kammala, sannan meye da meye kuma ba a kammala ba a tsarin na migration ɗin na Sidra. Sannan a bayanin yana nuna cewa waɗannan jeren giya abubuwa 10 da muke gani za su kasance ne ana ganin su ne na wucin gadi na wani ɗan lokaci, wanda da zarar an kammala migration ɗin successfully, to za su ɓace a daina ganin su, ma'ana Sidra za su gusar da wanzuwarsu. Sannan mu sani cewa Sidra tokens ɗin da muka yi mining ɗinsu sun kasance ba su bane na ainihi, su kamar point ne da suke wakilta adadin Sidra ɗin da muka tara. Don haka a wannan sabon version ɗin za mu yi kicibis da su waɗannan tsoffin Sidra tokens ɗin da muka tara, ma'ana muka yi mining ɗinsu. Bayan an kammala lissafe-lissafen da za a yi a kansu, inda za a lissafo a wancan tsohon version ɗin na Sidra, shin adadi ƙwara nawa mutum ya yi mining ɗin shi yake da shi ya tara. Da haka bayan an kammala lissafawa, daga nan ne kuma za su yi display ko kuma su bayyana a wannan sabon version ɗin. Da haka dai bayan mutum ya ga Sidra nashi ya bayyana a wannan sabon version ɗin, to wannan lokacin yana da damar ya yi transfer ɗinsu su Sidra tokens ɗin zuwa wannan sabuwar wallet ɗin da muka ƙirƙira, inda ake musu laƙabi da Sidra tokens. Bugu da ƙari, duk wanda ya tsallake wannan matakin KYC na ƙarshe, wato P2P validation, to a lokacin ne zai iya musanya ko ya juya waɗannan jabin Sidra ɗin da ake wa laƙabi da Sidra tokens su koma na ainihi na gaskiya, wanda kuma ake kiransu da Sidra coins. Sai dai na amfani da kalmar jabu ne domin a gane bayanan. Wanda kuma a lokacin da mutum ya cimma nasarar mai da Sidra tokens nashi suka koma Sidra coins, to a lokacin su sai suka ce kowa yana da cikakkiyar dama da kuma 'yanci akan waɗannan Sidra coins ɗin nashi. Ma'ana dai zai iya yin dukkanin abubuwan da yake son ya yi da su, babu mai hana shi, domin mutum shi ke da mallakin abinsa. Wannan bayani yana nuna cewa waɗannan Sidra ɗin da muke gani, a bisa yadda ni na fahimta, ba su ba ne ainihin Sidra ɗin da za mu iya zuwa mai withdraw ɗinsu mu sayar a bamu kuɗi. A'a, kaɗai dai su copycat ɗin na ainihin ne, wanda suna zama ne a madadinsu, wanda kafin mutum ya iya mallakan na ainihin dole sai ya tsallake mataki na ƙarshe na KYC ɗin shi, sannan ne mutum yake da ikon damar musanya su Sidra tokens ɗin zuwa Sidra coins. Amma kamar yadda na shaida cewa wannan shine abin da mu muka fahimta game da bayanan. Yanzu bari ne mana bayani akan waɗannan abubuwa ƙwara 10, wato matakan da sai an kammala su ne sannan migration zuwa mainnet zai tabbata successfully, waɗanda suka sanya mana su domin mu rinƙa bibiya muna kallo domin mu ga halin da migration ɗin yake ciki. Abubuwa 10 ga su kamar haka. Na ɗaya, saita tsarin ƙirƙirar wallet.
Wanda kamar yadda muke gani, tuni an kammala da wannan ɓangare, domin yanzu mutum ma ba zai sami damar shigowa nan wurin ba ba tare da ya buɗe wallet nashi ba. Sai abu na biyu, yin bita akan ayyukan da suka gabata, shine wanda shi ma wannan sashen an kammala shi. Abu na uku, migration na Sidra Point waɗanda muka yi bayani su yanzu daga tsohuwar version na Sidra zuwa wannan sabon version ɗin da muke cikinsa a yanzu. Idan kuka lura, har yanzu ba mu iya ganin ƙididdigar, ba ma iya ganin ƙididdiga adadin Sidra ɗin da muka riga muka yi mining ɗin shi a baya ba a wannan sabon version ɗin. Don haka wannan aiki ne wanda bai kammala ba sai nan gaba. Abu na huɗu, fitar da ƙididdigar ladan abin da Sidranians suka samu na referrals ɗinsu, shi ma aikin bai kammala ba. Abu na biyar, fara karɓar Sidra tokens, wanda shi ma kamar yadda muke gani tuni an kammala wannan ɓangare. Sakamakon duk wanda awanni 24 suka kammala irga kansu a wannan sabon version ɗin, to bayan ya sake dawowa za a ba shi damar ya rinka claiming su Sidra tokens ɗin. Abu na shida, ƙirƙirar Genesis Block, ma'ana ƙirƙirar Genesis Block ɗin ne yake nuni da cewa an ƙaddamar da blockchain network na Sidra ya fara aiki, wanda shi ma aiki ne wanda bai wakana ba har yanzu. Abu na bakwai, creating coin transfer algorithm from testnet to mainnet. Ma'ana wannan yana nufin matakin matsar da ko kuma moving na Sidra tokens daga matakin gwaji, wato daga kan testing network, wato testnet kenan, zuwa jigon ainihin network ɗin na Sidra, wato mainnet. Da haka shi ma wannan aikin bai kammala ba tukunna. Sai abu na takwas shine tsarin matakin KYC na ƙarshe, wanda a nan gurin ne za mu fahimci cewar da zarar tsarin P2P verification na KYC ya soma, za mu ga yayi tick. Kun ga kenan har yanzu yana nuna aikin ba a soma ba. Sai abu na tara, ƙayyadewa da kuma fitar da farashin Sidra. Shin akan nawa shi farashin Sidra ɗin zai kama? Wanda idan muka lura shi ma aikin bai kammala ba. Sai dai wataƙila a wani bidiyon ma iya zuwa da bayanin tsarin yadda shi Muhammad Aljufairu ɗin ya yi bayanin hanyar da za su bi wajen fitar da farashin na Sidra. Abu na ƙarshe daga cikin jeren giya abubuwa ƙwara 10 da suka kasance su ne matakan da team ɗin da suke aiki wa project ɗin na Sidra suke aiki a kansa, wanda sai an kammala su ne abubuwan 10 dukkaninsu sannan kowa yake da damar ma ya ce zai je ya sayar da Sidra ɗin nasa da ya mining. Abu na 10 shine exchange validation token to Sidra coin, ma'ana ba da dama a iya converting ɗin Sidra tokens su koma Sidra coins, kamar yadda muka yi bayanin wannan ɗazu. Wanda a wannan matakin za a iya cewa ƙarshen tuka-tuka tik. Sai dai an tambayi Sidra cewa shin waɗannan abubuwa ƙwara 10 za su kai har kamar kwanaki nawa ne kafin su kammala dukkaninsu? Amsar da suka bayar ita ce, sun ce za su kai kimanin kwanaki 14 ko kuma zuwa kwanaki 28 kafin su kammala duka aiwatar da abubuwan ƙwara 10. A ƙarshe, wanda bai cike biography nashi ba, to zai taɓa ɓangaren profile nashi nan gurin ne domin ya ciccike abubuwan da bai ciccike ba, wanda abin da baka cike ba za ka ga wajen empty space, ma'ana ba komai a gurin. Don haka sai mutum ya cike abubuwan da ake da buƙata ya cike, suna ne da sauransu. Yanzu idan muka lura a nan gurin ana son ne mutum ya zaɓi sunan gurin da mutum yake zaune a yanzu haka, ma'ana current location ɗin da kake rayuwa a yanzu. Ba wai ana nufin asalin ƙasar ka ba, no. In asalin ɗan Najeriya ne amma kuma ba a Najeriya kake ba, to sai ka rubuta asalin inda kake a yanzu. Abu na ƙarshe kuma, ana so ne ku ɗan faɗi tarihin rayuwarku a taƙaice, wanda abubuwan da aka fi buƙata game da tarihin rayuwarsa wanda suke masu muhimmanci baya wuce sunan mutum, shekarar da aka haifi mutum, adireshinsa, matakin karatun mutum da abin da yake karantawa da makamantansu. Kamar yadda na ce muku, abin da zai samu shi za a rubuta, kar ku matsa kanku ku ce sai kun yi wani dogon rubutu. No. Wannan ne ya kawo mu ga ƙarshen bidiyonmu na yau.
Sai dai wanda yake da tambaya akan wani al'amari ko bai gane wani abu da muka yi bayani a kansa ba, ko kuma wani abu da ke faruwa a yanzu haka game da Sidra ɗin, to zai iya isar da kowane irin tambaya nashi a comment section na wannan bidiyo. Za mu yi ƙoƙarin amsa daidai gwargwadon iko insha Allah.